Sai da Allah, zuciya na zafi, zuciya na zafi yake mun. Like, zuciya na zafi yake mun. Ya ce min ai in yi haƙuri, shi wallahi ba wai ya tura mata da wani manufa ba ne. Ni dai idan har bidiyo ya fita, ba zan taɓa yafe mai ba. Ya ce min ba zai fita ba. Ya ce min ai ya ma goge. Ranar ina zaune ina duba duba, kawai sai na ga, sai na shiga Telegram. Ina shiga Telegram chat ɗin, sai na ga an turo videos da shi. Sai na shiga, kawai sai na ga videos ɗin, sai na delete for all. Bayan na shiga na goge, sai ya kira na ranar, ya ce min wai ya shiga zai kalli videos nan, wai ya ga na goge. Sai ban ce mai komai ba, yana ƙyale. Aka zo aka saka a Snapchat, wani group a Snapchat, sannan aka zo aka saka a WhatsApp group. Daga WhatsApp group aka koma Twitter, aka saka, aka koma Telegram. Mutanen da duk nake gani da mutunci suke gani na da mutunci, duka mutuncin nan ya zube. Mutanen da suka dinga nema na da irin abin nan ba su samu ba, suka dinga zagi na, suna cewa ai ina nuna cewa ba na yi. Yanzu gashi nan abu ya fito, aka dinga yaɗawa. Aka zo aka dinga turo min messages na cewa sai an kashe ni, aure sai danga ana aure ba da yin aure ba, maganganu kala kala marasa daɗi. Aka ƙyale wannan maganin. Kwatsam sai gashi tashi ɗaya, tashi ɗaya, Facebook, TikTok, Snapchat, ina ne ko ina ya ɗauka. Sai da Allah, zuciya na zafi, zuciya na zafi yake mun. Like, zuciya na zafi yake mun. Ba zan taɓa zuwa in yi abin da na san zai fita ko don mamanmu in je in yi shi ba. Mutanen da nake gani a matsayin yan uwa, wa'inda ina tunanin ko me zai faru da ni ba za su juya min baya ba, su suke zuwa suna zagi na, suna faɗan maganganu marasa daɗi a kaina. Yanzu wa'inda suka sa hannu a cikin maganan nan, duk da an je sun yi magana da wasu, ya ce musu ai halina ne, sai su fasa.
Ka sani cewa fa yarinyar nan ba ta san wannan abin da kai mata ba, kuma ta yarda da kai ne. Wani lokacin mu mata fa jahilai ne, saboda mu in muna son ɗa namiji, komai muna iya bari mu tsallake mu yi abin da muke so, saboda dan mu faranta maka. Amfani kai da damar da san da take maka, kana kallon za ta iya maka komai a rayuwa. Yes, so ba ƙarya ba ne, da soyayya duniya ta gini, kowa ya san wannan. In Allah ya yarda, yadda kai ma wannan ma yarinyar, sai an ma uwarka, sai an wa matarka, sai an wa ƴar cikinka. In Allah ya yarda, kun dinga haihuwar shegu a jikin zuri'arku daga nan har yau har nan tabarma da kowa ke shimfiɗawa. In Allah da ɗanka na farko ɗan wani ne ba naka ba. In dai kama wannan yarinyar ne dan ka tozarta ta, ka ci mutuncinta, ka wulaƙanta ta, dan girman Allah, duk wanda yake son wannan yarinyar kada ya duba kaddarar ta same ta, ko kuma ita rayuwa jarabawa ce. Duk abin da Allah ya kaddara wa mutum a rayuwa bai isa ya tsallake shi ba wallahi. Amma soyayya tana iya rufe mana idanu, mu ƙi ji mu ƙi gani. Kuma ya soyayya ba ƙarya bace. Idan kina son ɗa namiji 100% kina son shi, amma ɗa namiji yana iya son ki a 100%, ya raba soyayya nan kashi 20, kashi 100, ya ɗauki kashi 2 baki da kashi 99, saboda yana gudun in ta kwana ma zai iya haƙura da rayuwarki. Amma da yake kai ɗan tinkiya ne, jaki ɗan jaka, alade ɗan aladiya, kai ina anya kai ba tunku ba zuri'ar tunku bace ba fa. Anya ba zuri'ar tsinannu ba ne ba ku? Da kai da uban da ya haife ka, da ubanka da uwar taka, dangin dindirmin gutsun uwarku, za ku ce wai wani wai tunda ba ciki ba ne ya shiga. In Allah ne kusa uwar yarinyar nan a bakin ciki da takaici, in Allah ya da uwarka ya bakin ciki ya kashe ta. In Allah ya so ya da sai bakin ciki ya kashe ta. Kuma in Allah ya so ya yarda, shegu ko ai gidan da babu shege bai ma cika gida ba. Wallahi wallahi, yadda ka lalata rayuwarta, in Allah ya yarda, da ranka da ranka, wallahi sai ka goya 'ya'yan da ba naka ba a cikin gida. In Allah ya so ya yarda sai an
Jama'a, assalamu alaikum. Kun aza wani abu ne daban ko? To wannan yarinyan, wallahi na yi baƙin ciki kuma na yi takaici akan abin da ya same ki, amma kuma an ce komi kaga ya samu shamuwa, wai watan 8 shi ya janyo mata.
Kin yi wa kanki wai hikima, kin yi wa kanki wayo ko? Kin zagaya ta baya. Allah za ki yi wa hikima ko shi za ki ma wayo ko iyayenki da kika ci amanan su? Ƙaton banza shashasha wanda bai biya sadakin aurenki ba, kin je kin wage. Kin ba shi dama, bai san ciwon kanshi ba. Bai kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka raba mu da zina. Kamar yadda ka ce kada mu kusanta. Gashi nan kina ta trending, kin kashe wa iyayenki. In kin yi sanadin mutuwan iyayenki ko wasu ƴan uwanki, banda wannan ma akwai na lahira, azaba na nan na jiranki. Ki gaggawan ki tuba, ba kuka zaki ta yi ba. Kin zubar wa kanki mutunci, kin bayar a banza da
Ta yi bidiyo ta ce mata kuna iskanci, kuna bin maza, ku daina. Ba wacce za ta yi wannan bidiyon, amma sai in object ya fito ta iya cewa kuskure ne, ta iya cewa kaddara ce, ta iya cewa shi laifinsa ne, shi da ya ɗaura bidiyo. Wai laifin ɗaura bidiyo ake gani, ba a ganin laifin ita da ta ɗau ta wanki kafa daga Kano ta tafi Kaduna, ta tafi Maiduguri, ta tafi wani gari, ta tafi ɗakinsa, ta tafi gidan hotel, ɗakin hotel, ya biya mata kuɗin mota. Ba ta ganin laifinta ita da ta wanki kafa ta ɗau jaka ta tafi wajensa. Sai shi bayan ya gama yin da mai danna bidiyo ya yi posting, ya danna gurin posting, da wacce take wankan kafa ta tafi har gurin saurayi, wanne ne yake da long process? Wanne ne yake da lokaci mai tsayi, yake ɗaukan wato hanya mai tsayi? Abu ne na gaskiya guda ɗaya, kuma duk mutumin kirki ya sani ba yadda za a yi ka ba namiji gaskiya ya yi zina da mace, ba yadda za a yi ka ba shi gaskiya. Amma abin da muke faɗa shine sai kadangare, wato sai bango ya tsage kadangare zai samu gurin shiga. Duk matan da suke Najeriya, in suka ga dama yau za su daina, su riƙe mutuncinsu, su fita kan maza 'yan iska, wallahi za su zauna lafiya. Amma in suka ƙi ji ne sai abu ya faru. Kuma don rashin kunyan namiji bai isa ya zo gidanku ya yi iskanci da ke ba, sai ya samu ƙofa, sai kin je wajensa.
Za ga mutane, akwai mutanen da suke ba wa mata gaskiya bayan bidiyon tsiraicinsu ya fito, sai a ce ai kaddara ne, kuskure ne, ko a ce shi da ya bidiyon, shi da ya posta bidiyon, ai shi ne mai laifi. Kafin ya posta bidiyo sai kin je an yi bidiyon da ke ina. Duk mara hankali ya san wannan. Kafin a posta bidiyon ki da namiji kuna abu kaza, ai dole sai da kika wanki kafa, kika ɗau jaka, kika shirya, kika tafi wajensa. To kaddara baki je ba, haka zai faru? Mun yi bayani, ba za ki kafa hujja da abin da kika aikata shi da ƙarfin jikinki kuma ki ce kaddara bace ba. Ba a haka. Danna wayan ki kaddara ne. In kin ga dama za ki sai da wayan yau. Marin mamarka kaddara ba kaddara bace. Kai ka ga dama, in ka ga dama za ka yi marin mamarka, dan akwai wanda suka taɓa yi a duniya. In ka ga dama za ka yi zaman ka lafiya kalau shekara shekaru har ka mutu ta sama albarka ka shiga aljanna. Saboda haka abin da nake so in kai kanmu gare shi shine mu daina kafa hujja da abin da ba kaddara ba mu ce kaddara. Mu daina yin abin da kuma muna ganin shi sai mu ɗauka cewa wannan ba wai ba kuskure bace ba. Ba wata mace da za a bata gaskiya akan maganan tsiraici ko maganan zina. Zina ba kaddara bace, zina ba kuskure bace. Da hankalinki da wayonki, shi yasa yara ƙanana ba sa yi, dan babu sha'awar ma a jikinsu. To yaushe ke da kike da hankalinki da tunaninki ki je ki aikata shi? Yau ko ba dan a miki bidiyo ba, ki kaddara Allah na kallon ki. Dan shi Allah ba bidiyo za a nuna masa ba, zahirin kan ku aikata ma zai gani kuma ya sani. To me yasa ba za ki ji tsoron shi Allah ba ki fasa yi? Akwai namijin da ba shi da feelings a jikinsa ne? Akwai macen da ba ta da sha'awa a jikinta? Duk matan da kaga ba su je sun aikata sun tozarta kansu gurin namiji ba, sun yadda Allah subhanahu wataala shi ke aurarwa, kuma sun yadda sun riƙe mutuncinsu, kuma sun yi haƙuri. Akwai wanda baya haƙuri ne? Ai in mutum bai da sha'awa a jikinsa, ai ba shi da lafiya ne. To duk wanda yake da sha'awa, me yasa yayi haƙuri, ya danna kansa, ya haƙura, yake azumi ko yake wani abu kama da haka da Annabi ya faɗa, bai je ya aikata muharramat ba? Sai ita ne da ta gagara haƙuri ta tashi ta je, tunda ta fi kowa, ta je wajensa. Lokacin da tozarci ya taso kuma, ai ita zai kaɗai zai shafa, tunda an ci tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka. Wanda ya sayi rariya ya san za ta yi zuba. To dan me yasa wanda ya sayo rariya kuma za a zo a ɗaurawa wanda bai siya rariya ba laifi? Tunda ke kika sa a ranki namiji zaki kula, to ran da rariyar nan ta tashi zuba, ke kaɗai za ta zubowa. Tsuntsun nan da ya ja ruwa, ke kika ja ruwa, ran da ruwan ya zo ke kaɗai zai daka. Ina fata an gane wannan. Ba zai yiwu ki je ki aikata, ai Allah ba zalim bawansa ba ne, Allah ba zalim bawansa ba ne. Matan da suke ba wannan yarinyar gaskiya, ba ku da adalci, ba ku da adalci. Kawai karatu ne ba ku gane ba. Ku ɗauka kan ta je ko me yasa ta je wajensa, in ba ta je ba haka zai faru, shine kawai amsan da za ku bayar. Yawwa, shi da yayi bidiyo yana zaune a ɗakinsa, aka zo aka same shi, ila kuɗinsa ya bayar. In lokacin da ya trying ɗinki da kuɗi kika ƙi zuwa, kika yi blocking ɗinsa, gobe zai je tari yar wata. Saboda haka in tozarci ya zo, ke ba zai shafe ki ba, wata zai shafa wadda ta karɓi kuɗinsa ko ta yadda da shi ta tashi ta je wajensa. Amma ba za a kafa hujja da soyayya ba ne, tana son shi, ai laifinsa ne, me yasa zai posta bidiyo? A'a, me yasa ita ta je wajensa? Shine tambayan.
Duk rashin kunyan mutum, ko tsirara yake yawo, ƙarshen iskanci zai zo ya shiga cikin gidan mahaifiyarki ya ce dai kwanta da ke. Duk rashin kunyansa, kowa ya ubansa a Najeriya. To ran da bidiyo ya tashi fitowa, ya mai sa za a ga laifinsa? Yana zaune a ɗakinsa fa kika je. Kuma da ya bidiyon kin ga sai ya cire kansa a ciki. Daga bayan an gan shi ma dai oho dai, ke kika fi jin kunya. Shi yasa aka ce mutuncin ɗiya mace ba ɗaya ke da ɗa namiji ba. Ɗa namiji zai iya yin iskanci tuburan ya gama, za a ce to ku aura masa malama wacce za ta gyara shi. Amma mace in ta lalace, za a ce a'a, kar ka aure ta, ba za ta iya riƙe ka ko riƙe tarbiyyar 'ya'yanka ba. Ka lura kenan lalacewan ba iri ɗaya ba ne. Namiji zai lalace amma za a ce a aura masa malama ko mutumiyar kirki za ta gyara shi. Amma in mace ce ta lalace, ba za a ce ka aure ta ko kai ka gyara ta ba, a'a, saboda abun ba ɗaya ba ne. Ke ma in kin gane wannan, sai ki riƙe naki mutuncin.